Ba wai mun shigo wannan sabga ba ne saboda ko sabgar addini ko wani abu. Ka san dokar ƙasa ake bi a Najeriya. Akwai abubuwa ɗaya biyu da muka fuskanta wanda ba komai ba ne ya kamata a cikin harkar shari'a nan a zo ana ta bayani.
Ta kama za ku iya ansa kes ɗin daga hannun lauyoyin da ke aiki ko kuma ku ci gaba da ɗaukaka ƙarai?
Ai ya danganci umarninsa, shine zai iya rubutowa ya ce wani kaza su ɗauki.
Yanzu misali idan har ya aminta ɗin, a shirye kuke?
Mu ya matsayin mu na lauyoyi, ba ma shi ba, ai mu ko ina mu shi fa lauya.
Muna tare da Barista Hamza Nuhu Dantani, lauya mai rajin kare haƙƙin bil'adama a Najeriya. A Barista Hamza Nuhu, barka da ziyartar DW Hausa.
Barka dai, ina gajiya, ya gida?
Ba da jima wannan ba ka wallafa wani rubutu a shafin ka na Facebook inda kake magana cewa ka ziyarci a sanannen malamin addinin musulunci ɗin nan Sheikh Abdul Jabbar a gidan yari. Wani ƙarin haske za ka mana dangane da wannan ziyara?
Eh to, ka san mu a matsayin mu na lauyoyi masu kare haƙƙin ɗan adam, kuma lauyoyi wanda muke so mu ga an yi wa kowa adalci a Najeriya. Ba wai mun shigo wannan sabga ba ne saboda ko sabgar addini ko wani abu. Ka san dokar ƙasa ake bi a Najeriya, kuma kowane mutum akwai ka'ida da ake bi wajen zartar mai da hukunci da kuma bin ka'ida. Idan bai gamsu da wannan hukuncin ba, akwai inda zaka je kotun ɗaukaka ƙara. A can ma in baka gamsu ba, zaka iya zuwa Supreme Court, that is kotun koli. Wato abin da muka fahimci da wannan abubuwa, mutane ne suke kawo ƙorafe-ƙorafensu, suna ganin kamar an ware su, kamar ba a sauraron ƙorafinsu. Su mabiya Abdul Jabbar, abubuwan da suke ta kawo mana kenan, ƙorafin da suka kawo mana.
To amma da kuka ziyarce shi a gidan yarin, wani hali kuka same shi?
Eh to, yana cikin koshin lafiya, sai dai kuma ka san mutum ne wanda ba wai yana yawan magana ba ne. Ya dai saurare mu kuma ya dan faɗa mana wasu abubuwa a fahimtarsa da kuma abubuwa da muka tattambaye shi. Kuma murin na fahimci, na ɗan yi tambaya ɗaya biyu a nan cikin prison ɗin, yanayin mu'amalarsa da mutane, sun nuna baya ma magana da kowaye shi, ko fita ma baya yi, yana cikin ɗakinsa sai dai ya dinga sallolinsa, yana ta addu'o'insa a da wasu mutanen prisoner suka gaya mana da kuma mutanen da suke tare da shi.
Amma ka ambaci cewa kamar watakila ya baka tausayi haka ko wani abu mai kama da haka. Wani yanayi kenan ka same shi har ya baka tausayi?
Ai tausayi shine kaman shi da kansa ina ganin bai fuskanci alƙiblan yadda ma case ɗin shi nan yake ba, kaman an sa shi cikin wani kunci ne da kuma ina ganin kaman yana fuskantar kaman zuciyarsa kaman an mashi rashin adalci a yanke a yanayinsa da na kalla da kuma yanayin yadda yake mana bayani. So ka san duk mutumin da a nashi tunani ya fuskanta kamar an mashi rashin adalci, to kullum za ka gansa yana cikin kunci da kuma rashin walwala. Za ka tunda ne an ce shi kadai yake zo a cikin ɗaki, ko irin kasan da yake akwai masallaci a wajen, an ce ko irin da a gan shi a masallaci ba a cika ganin sa a wajen ba, saboda yawanci yana zama shi kadai. To kaga wannan ya nuna alaman kunci ne. Kuma gaskiya lamarin da akwai abin tausayi, saboda akwai yanci da yake da shi na ɗaukaka ƙara. Duk da ma ya ce a ɗaukaka ƙara, amma kuma akwai abubuwa ɗaya biyu da muka fuskanta wanda ba komai ba ne ya kamata a cikin harkar shari'a nan a zo ana ta bayani. Wato abin da nake so na ɗan jawo mutane hankali a nan shine mafi akasarin mutane sun kasa gane irin aiki da mu muke yi. Ba wai zuwan mu ba ne za mu fitar da shi ko kuma a'a za mu ce a fitar da shi. An yanke masa hukunci. Kuma abubuwa da na rubuta shine za a yi nazari. Nazari shine irin abubuwan da ya faru akan case ɗin da appeal ɗin. In akwai abubuwa da za mu kamata mu bawa shawarwari ga lauyoyin da za su yi case ɗin, in kuma wasu ne ƙungiyoyi ne suna da interest, akwai shawarwari da za mu ba su. Ba wai cewa muka yi mu za mu fitar da shi ba. An yanke mai hukunci, ba yadda za mu yi fitar da shi, dole sai an ɗaukaka ƙara.
Amma dama wasu abin da za su ɗauka shine tun da kai lauya ne kuma ka yi magana cewa kun je kun ziyarce shi, watakila za ku are ku yahe maku an shi kes ɗin daga hannun masu gudanar da kes ɗin.
Eh to, in ka lura ai ba mu kaɗai ba ne masu, ba shi kaɗai muke ziyara ba. Ai mu a matsayin mu na ƙungiya na lauyoyi ko masu ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, masu fafutuka, wato kowaye muna bibiyan kes ɗin shi. Duk wanda aka kawo mana ƙorafi, mutane suna kallon kamar ya kamata a shiga ai magana, kowaye ne za a iya shiga a kes ɗin shi a je a duba. Amma ba lalle ba ne mu iya ɗauka, kuma ba lalle ba ne a ce mu ba za.
Mu ɗauka ba, ya danganci yanayin yadda case yake. Ni lawyer ne, akwai ƙungiyoyi na lauyoyi, akwai kuma ƙungiyoyin kare hakkin da bil'adama suna da lauyoyi, akwai hukumomi suna nan, akwai Legal Aid Council suna nan, akwai abubuwa da yawa. So kaga mu muna nan shawarwari ne. Ai ka ji magana da rubuta cewa ne za mu yi nazari kuma za mu ba da shawarwari, ba wai cewa ne mu za mu ɗauki case ɗin ba. Kaga bambancin abin da mutane ba su gane ba kenan.
Wasu kawai abin da za su ce shine kamar shi Sheikh Abdul Jabbar, kamar lokacin da ake wannan shari'a tashi kafin a kai ga yanke hukunci, akwai ma lokacin da ko fusata ce ko wani dai abu mai kama da haka, ya ce duk lauyoyin da ke kare shi ma duk ya sallame su.
A yancin sa ne. Wato abin da baka gane ba a nan, shi dan adam ko wanda ake tuhuma da laifi yana da yanci ya ɗauki lawyer da zai kare shi ko kuma ya kare kansa. Wannan yanci ne nashi wanda kundin tsarin mulki ya bayar. Mu zuwa mu ba wai cewa muka yi za mu ɗauki case ba, muka cewa ne mun je mun saurare shi, za mu yi nazari kuma mu ba da shawara. Kaga wannan a doka bata hana wannan ba, matsayin ka na mai kare hakkin dan adam, kuma yana da yanci da zai ɗaukaka ƙara. Ya ma ɗaukaka ƙaran, watakila akwai abubuwa ɗaya biyu da za mu ba shi shawara, watakila akwai kamar rashin yadda ko kuma akwai wasu abubuwa da ya fuskanta a matsayin lauyoyinsa da suka gabata, watakila mu iya ba shi ƙarfin gwiwa ko mu iya ba shi shawara ko kuma duk abubuwan da ya kamata a ce a yi masa ta ɓangaren sa a matsayinsa na ɗan Najeriya wanda yake da cikakken yanci, za mu ba shi insha Allah, kuma za mu yi abin da ya kamata.
Misali, idan ta kama za ku iya ansa kes ɗin daga hannun lauyoyin da ke aiki ko kuma ku ci gaba da ɗaukaka ƙarai?
Ai ya danganci umarninsa, ba wai haka kawai zaka je wajen mutum ka ce za ka karɓi kes ba. A shi ne zai iya baka hurumi ko zai iya baka dama ya ce eh, ya yarda ka ɗauki kes ɗinsa, tunda yana da cikakken hankali kuma balagagge ne, ba wai wani ba ne wanda zai iya cewa ƴan uwansa ne za su iya ɗauka maka lawyer. A'a, shi ne zai iya rubutowa ya ce wani kaza su ɗauki.
Yanzu misali idan har ya aminta ɗin, a shirye kuke?
Mu ya matsayin mu na lauyoyi, ba ma shi ba, ai mu ko ina shi fa lawyer kowane kes zai iya ɗauka. Wannan shine ma amfanin, shine amfanin lawyer. Ai shi lawyer ba wani kes ɗin da zai ɗauka ko ba zai ɗauka, ya danganci shi lawyer abin da yake da ra'ayi akai. Kuma amfanin doka da ta zartar da wannan ko kuma ta bada wannan hurumi akan cewa kowane ɗan Najeriya yana da hurumi da zai iya ɗaukar lawyer, lawyer ya kare shi.
Wasu na fassara wannan nazarin da kuka ce za ku yi cewa kamar suna magana cewa kamar za ku kalubalanci hukuncin da kotu ta yi mashi ne.
To ai ka san aka ce fahimta fuska, inda muke samun matsaloli da mutane, mutane ba sa tsayawa su yi tambaya, kawai duk abin da ka wallafa ko ka rubuta kowa zai bada fassarar ma'anarsa, inda ake samun matsala kenan. Amma wasu masu ilimi kaman kai, kaga ka tuntube ni, wasu da yawa sun tuntube ni, wasu in ka musu bayani su gane. Mu kawai muna nufin a yi masa adalci, shine ɗaukaka ƙaran da ya na farko, na biyu kuma a nuna masa hanyar cewa yana da 'yancin ɗaukaka ƙara. Duk wannan adalci ne, ba mu muka kafa wannan adalcin ba, ita kanta dokar ƙasar ta kafa wannan adalci din. Adalci in the sense that bin tafarkin doka ko kuma tafarkin abin da ya kamata ka sani shine adalci. Na farko, in an kai ka karamar kotu, kana da yanci in baka ji daɗin wannan hukuncin karamar kotu maka ɗaukaka ƙara. Wannan kotun ɗaukaka ƙara an ajiye ta ne saboda ta maka ta bibi kes, ta bibi hukuncin da karamar kotu ta yi saboda ta maka adalci. Wannan fa shine adalcin da ake magana akai. Ka san yawanci mutane kamar ba sa fahimtar kalmomin da ake amfani da shi, da Hausa ake magana.
Yanzu misali, mu dan koma can baya lokacin da kuka ziyarce shi, kamar wanda ya san shi Sheikh Abdul Jabbar ya san shi da haka da faran-faran da mutane, kai kuma kai magana cewa kamar wannan faran-faran din ya rage, watakila a iya cewa wani abu mai kama da damuwa ko kuma dai kadaici haka ke damun shi kenan.
Ranka dai dan jarida, yanzu ka kama mutum ka kulle shi a cikin prisoner, ka hana shi alaka da iyalinsa, ka ɗauko shi kuma tun daga garin da iyalinsa suke ziyartarsa ka kawo shi Abuja, kuma ka ce mutum ba zai damu ba? Ai ko dabba za ta damu, ballanta na mutum da Allah ya halicce shi da hankali da tunani, mutum kuma malami da mabiya, ka ce mishi hankalinsa ba zai tashi ba? Dole hankalin shi ta dole ma ya damu.
Amma yanzu banda wannan damuwa, watakila akwai kila kun yi hira da shi ta wata kila wata rashin lafiya da ke damun shi.
A'a, to ai kaga ba wai hurumi na ba ne yanzu tambayar rashin lafiyarsa, saboda ni ba likita ba ne.
Eh, misali watakila in labari ya kama ya ce kila ko kaza na damun shi na ɓangaren jikin shi ko wani abu mai kama da haka.
To ai shi na ce maka ba hurumi na ba ne wannan, likitoci ne ko kuma ƴan uwansa ne kamata su tambaye shi. Ni damuwa na shine in yi nazari akan kes ɗinsa ko kuma mu yi nazari akan kes ɗinsa, mu duba hanyoyi da ya kamata a ba da shawarwari, abubuwa da ya kamata a yi ta ɓangaren doka.
Barista Hamza Nuhu Dantani, DW Hausa ta gode da ka amsa mata waɗannan tambayoyi.
Ina godiya, Allah ya saka da alheri.